Zauna in samu sanyi. Ƙazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Salamu alaikum. Ah, yawwa, Sale?
Ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis, na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa, Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta ta shigo, ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DPO Bala?
Na ce ya ajiye ta sa ta
Ce baki na ne, ka ce mishi baki na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi, har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To, ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Albada gaji, gaji, a bayan kantar suka aje ta. Ai maganin take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata. Hawwa'u. Kin ga, ba haƙuri za ki bani ba, Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1? Daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo. Me aka yi aka miliyan 1, Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga, ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji, matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama, Alhaji.
Amma ki sani, wannan karan idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu, Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji, 500?
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Salamu alaikum.
A a a, Hawa'u.
Mama?
Hawa'u, Hawa'u.
Mama, ina wuni mama?
Lafiya kalau, ina gajiya. Dama gara da Allah ya kawo min ke, zo ki zauna.
Ni faru?
Ki ban 200.
A to ai mama, ina ga 200 nan wallahi sai dai a yafe ta.
Dan Allah yafe?
A to za mu gani kuwa.
Ba zan yafe miki ba. Ha ba da Allah. Wane ne yafe miki? Ai wallahi baki isa ba.
Mama.
Na'am, ina jin ki. Menene abin da kika zo da shi?
Mama. Mama, ki saurare ni mana.
Na ce ina jin ki, ki ban 200 kawai. Ni abin da zan saurara kenan yanzu 200 a hannu.
Yanzu mama. Idan kika ji na zo miki da 500,000, yaya zaki?
Kin ga Hauwa, ba na fa wasa da ke. Kar ki rena min hankali. Ki bani kuɗi na da.
Mama, na taɓa zuwa miki da magana irin wannan?
To yau dai kin zo da shi.
Mama, kina dab da samun ₦500,000, amma in kika same su nawa zaki bani a ciki?
Wai Hauwa, uwar me kike nufi ne da wannan magana? Kar ki rena min hankali. 200 na kin zo da ita ko dai baki zo da ita ba, ki kama hanya ki tafi na ta
Mama, nawa zaki bani?
Sai mu raba. Sai mu raba.
Daidai?
Sai mu raba.
Mama, alƙawari kaya.
Naji.
Mama, alƙawari kaya. To shikenan.
San mata ba da ƙaryar tsiya malam. Ni ba na son shiririta. Kin zo ba za ki bani kuɗi ba, ki tsaya kina min wani shiririta da shirme.
Allah yayi. Lokacin mu yayi na arziki mama.
Iye? Wai da gaske kike?
Ga kuɗi nan.
Hauwa, ki gaya min gaskiya. Dan Allah dan Annabi, a ina kika ɗauko musu kuɗin nan?
Mama, ina fatan dai kin san Alhaji Sammani mai dala ko?
Sammani mai dala. To me gamin ki da shi?
To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito.
Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kawo min, ina ya sanni to?
Baki ya sani ba, Karima ya sani.
Karima, a ina ya ganta to Karimar?
Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido huɗu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta.
Ke Hauwa'u.
Wallahi umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shi kenan, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku Maka.
Ke.
Wallahi ba zan ɓoye miki ba. Na same ta, na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta iya kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma aka yi aika mata da ₦1 miliyan, amma ta saka in maida mata, in maida mishi ita.
Kina zance irin wannan guda biyar?
Wallahi kuwa.
Ya bata ta dawo ta mayar da shi?
Tsaf mako in gaya miki mama.
To kar ki damu. Wannan ba wani abu ba ne.
Kuma na san-
Kin ji ko?
Na san cewa babu mai koya ta.
Ungo kya ɗan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko?
To ke mama, ke da muka da ke zaki za mu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100,000.
Ai na ɗauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kar ki ji komai, kar ki damu. Ba wani abu, kin ji?
Na ji. Bari in kira miki shi a waya.
To.
Don ya ce idan na zo in kira ki.
To.
Halo Alhaji, ina wuni? Ina gajiya. Yau ga maman Kariman, to ku gaisa da ita. Gashi.
Eh, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikumus salam, ya gida?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai na ji bayanin komai wallahi.
To in ji dai ba a yi mana mummunar fahimta ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu. Allah sarki, Allah sarki. Na gode wa, na gode. Eh.
To gashi.
Allah, alhamdulillah.
Ashe ni ma kuma ake a cire ni daga cikin harka.
A a a a, ya za a cire ki kuwa Hawwa'u? 200 nan ma na ban miki.
Ai mama, ko baki ban min ita ma ba zan biya ba.
Eh wallahi kake biya, na ban miki ma ita wallahi, kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Ah, Karima.
Na'am umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki?
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.
Umma, san da zuwa.
Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba?
Umma, me nayi?
Yo me baki ba? Yanzu yarinyar nan kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan Badamasin? Dan tsaba bakin ciki da takaici? Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi, talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci, yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me Badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke.
Amma dai Umma, kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure.
Da na san kina da auren shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da Badamasi. Ki auri Sammani.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba Umma.
Yanna. Ni ce a'udhu billahi dan na zo gidanki? Kike ce ma a'udhu billahi ni ce shedaniyar? Iya?
Ba haka ba ne.
To.
Umma, ban san ya zan yi ba, maganganunki ne suka yi min tsauri.
Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an ɗaura wannan? Ai ba wani abu ba ne. Shi ɗin ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata ba ne. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya in gaya miki. Ba za in yadda ki min baƙin ciki irin yadda ni na yi wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na, ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki.
Gaskiya Umma, ni ba zan iya kashe aure na ba in ji in auri wani.
Ni kike gaya wa haka?
Umma, ba ni kaɗai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5, amma bai ansa mai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa.
To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In kuma kika ce mun ba haka ba, kika ki bin umarni na, ki bi abin da nace, na dinga fushi da ke kenan kuma in tsine miki ki bi uwa duniya ki lalace.
Umma.
Ki rabu da ni umman wa.
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Eh?
Ba komai.
Ya sake ce ba komai. Yanzu yanzu fa na ga Umma ta fita ranta ɓace. Ke ma kuma ga halin da na take ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ki kaɗai, matsalar mu ce ke ni da ke.
Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare, sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu.
Ba damuwa, bari in je.
Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta na ce, ka sake ta.
Ya sake ni Umma?
Ke min shiru, ba da gurin ki na zo ba, ba da ke nake magana ba. Badamasi, na ce ka saka min yarinya ta.
Haba Umma, ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni?
Ka sake ta na ce.
Umma, ba zan saki matata ba.
Akan me za ka yi mana mugunta, Badamasi?
Mugunta kuma Umma?
In ba mugunta ba yaya za a yi ko kai ne inda kai ne mace aka aure Alhaji Sammani, Alhaji Sammani ya ce yana son ka, tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce, ni ban taɓa ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi.
Gaskiya ina son ta Umma, ba zan iya sakin ta ba.
Ba za Badamasi, kai hankali, wallahi Allah idan baka saki yarinyar nan ba, idan baka saki yarinyar nan ba, wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko?
Ba abin da ya same ni Umma. Har kawai muna zaune lafiya da matata in sake ta?
Duk inda za ni zan shiga, ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka, dan ni na gani kake so ka haukata.
Ki haukata ni?
Kwarai da gaske.
Haba Umma, dan Allah menene haka?
Ungo. Biro, takarda, ko a jaka ban sako su ba, ungo rubuta ka sake min, ka saka min yata.
Saki da zan yi.
Ka saka min yata nace.
Ba zan saki matata ba Umma.
Abin da nake so da kai da masu, kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa ya tirsasa ka ka rabu da matarka. Sannan kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa ya saka maka matarka in ba kai ba.
Haka ne baba.
Ka gaya wa ita Kariman, ka ce mata in ji ni. Kada ta yi biyayya akan wannan mummunar buƙatar mahaifiyarta ta.
Zan gaya mata insha Allah.
Sannan kuma ko da mahaifiyarta za ta tsine mata, to kar ta samu damuwa, wannan tsinuwar ba abin da za ta yi mata.
To baba. To na gode, za ta yi insha Allah. Yawa. Za ta yi. Amma Allah saka da alheri.
Ya aka yi?
Amina, ashe baki da kirki. Ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan. Suna zaune da mijinta lafiya. Ki rasa guzurin alherin da za ki kai musu, sai ki ce yarinya ta kashe aurenta. Kina nufin ta fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta. To ki buɗe kunnen ki in gaya miki. Wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi, tsino nan ba za ta bi ta ba. Sai dai ke ki saurare ki ga abin da za ki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya. Faɗa kalmar saki kawai. Al'arshin Ubangiji tana girgiza saboda maganar saki. To ba za ta yi miki biyayya ba. Ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba. Sanda ta kika zo nan da ita, na gaya mata kada ta yi ta yi miki biyayya. Idan kuma kika gagare ni, to billahi allazi la ilaha illa huwa ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aikatawa.
To yanzu malam, dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Na ce dan an kashe wani auren an ɗaura wani auren laifi ne? Ka duba fa ka gani malam, a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki, me muke da shi? Muna cikin gidan haya. Haba malam.
Ke baki da hankali. Mahukaciya ciki. To bari in gaya miki. Duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne. Wannan gidan sunansa gidan haya. Domin lalle ne wanda yake cikinsa, wanda ya siye shi ko ya gaje shi wataran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada. Ni yanzu Allah na sani, lahira ta na sani, babu ruwana da duniya. Saboda duniyan nan tsinanniya ce, ba ni ne na faɗa ba. Wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan magana.
Ah, malam kenan, wallahi ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka kai ni gun ƴan hizba. Allahu akbar. Malam, tsaya in gaya maka. A gaskiya ni tun farko ma na yi kuskuren aurenka. Wallahi tallahi na yi da na sani ma da na aure ka wallahi.
Ba ki kika yi kuskure ba. Ke tuntuɓe kika yi. Ni ne ne kuskure.
Eh.
Idan ban da tsoron Allah na da tarbiyyata da sanin Allah na, wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aura.
Ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba, za ta ci naman jikina ba, sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam. Ehe. Miliyan 2 kuma ba wasa ba ne.
Tashi. Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta, ita ma ɗin ta toshe, da nake ganin hanyar mai ɗan ɓullewa ɓullewa, ita ma hanyar ta toshe. Kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba.
Allah.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba za ta kai mu ga haka ba. Abin da nake so da kai Alhaji, ka bari zan gaba da masin ni da kaina. Idan Allah isa na samu nasara, to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba, to zan yi amfani da wani tunani na daban. Ka bani daga nan zuwa faɗuwar rana.
Ko?
Wulaƙancin da mahaifiyarki take yi ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi.
Dan Allah Badamasi, kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so.
Kin san shi wulaƙanci idan ana wa mutum yau ana wa mutum gobe. Akwai iya adadin yadda za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa ba.
Shi yasa nake son ka daina wannan juriyar duk wanda ya maka karama.
Ko da mahaifiyata ce, tunda bata ji kunyar rima ba, ai sai karama.
Mahaifiyarki ce fa, ina zan iya? Ke ma kin san ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba, ya fi mana kwanciyar hankali.
Eh, ni nake sallama. Barka dai. Ina gajiya. Sunana Alhaji Sale, kuma muna tare da Alhaji Sammani. Na zo ne na ɗan baka wasu shawarwari kaɗan.
Shawarwari kamar ya kenan?
Ƙwarai da gaske.
Ko dai Alhaji Sammani ne ya turo ku gurina?
A'a, bai ma san cewa zai zo nan ba. Kar kuma ka ɗauka na zo ne kan na baka baki ka saka masa mata, ka saki matar ka ya aura ko ɗaya. Na zo ne domin na tsame ka daga cikin haɗarin da kake ciki.
A'a, ba na cikin haɗari. Ni nan da ka gani ba na cikin haɗari.
A'a, kai kake cikin haɗari. Domin da ka san Alhaji Sammani irin sanin da na mai, da maganan ma baka bari ta kawo ga.
Kaga, gaya min, shin wace magana ce ta kawo ka? Me kake so gaya?
Abin da yake tafi da ni gaskiya, musulmi dan uwan musulmi ne, kuma baran ji daɗi cewa akan wani abu da bai taka kara karya ba ko bai fi ƙarfin yardarka ko kuma niyyarka ba ya zama cewa ka sulwantar da rayuwarka. Akwai shiri da Alhaji Sammani yake da shi na cewa a kawar da kai.
Haba!
Kwarai, saboda shi to mutum nawa ya kawar? Ai ya kawar da sun fi dozin. Duk wanda i nemi i shiga gonarsa, in dai matsawar ya ga bai zai samu abin da zai abin nan ba, da rasuwa ne. To akan me ko kana matashi da kai da ƙarfinka, rayuwarka yanzu ka taso a kurin ka zo akan mace, gwara ka sakan masa matar je can shi aura, kai ka karɓi yan kuɗaɗenka masu kauri, in ma ƙasar za ka bari ka bari ba. Abin wallahi tallahi.
Wato so kake in ji tsoro ko? To ban ji tsoro ba. Ka ji ko? Ban ji tsoro ba. Wato an turo ka zo ka yi min barazana ko? Ni da kake ganin na fi ƙarfin wallahi min barazana. Ka ji ko?
Abin
ba zan rabu da matata saboda wani ya aure ta ya bani kuɗi ba. Ka ji? Na san hakkin matata. Na san kuma mutuncinta.
Ni kwaɗayin da nake ma za ka iya neman ƙari idan abin da aka ma ta yi ne bai ishe ka ba.
Ai ka riga ka ga magana, kwaɗayi kace, to kai kake da kwaɗayi, ni ban da kwaɗayi. Ina da wadatar zuci. Saboda ka gaggauta barin ƙofar gidana domin ban yarda cewa ba shi ya turo ka ka zo ka gaya min wannan maganganun ba. Ka ji ko? Ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana, nan gaba kuma ka sake dawo ƙofar gidan nan. Abin da zai faru fa ba wannan musayar magana da muka yi ba ne, abin da zai faru sai dai kaga hannaye suna aiki kawai. Wallahi. Ja motar ka bar ƙofar gidana. Janye motar ka da wurin Allah. Ta ishe ni gani a ƙofar gidana. Yana kana jira?
A A shikenan to, ka san al'amari na rabo.
Je ka mana.
Idan rabo kuma mutum yana bin sa yana ƙi. Ka zaka abin da ana kana ta fama da talauci.
Kazamin shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye ina zan.
Salamu alaikum. Ina gajiya. Alhamdulillah. Ya layi kuma na ga abubuwa baka waye da ni ba.
A ban san ka ba.
Gaskiya ne. Sunana Alai Sale.
To ikon Allah. Sannu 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 Alai Sale.
Ni muna tare da Alai Sammani mai dala.
Mai dala. To.
To na zo kan magana ne akan ɗanka Badamasi.
Ha. To mu ji.
A'a, dakata, kar ka ɗaga murya. Ba wani abu ne ya faru ba tukunna, amma dai yana gab da faruwa. Don haka shi ya sa na zo na baka shawara. Shi kuma shawara in ka ɗauka ka bashi, ko kuma kai ka ɗau mataki tunda kai ne mahaifinsa. Akwai maganar yarinya da shi Alai Sammani ya gani yake so.
Magana ne na matarsa. A kuma ta magana guda ɗaya ta yi shi.
Dakata, ba ca ne ka ɗaga murya ba, ko ba haka ba. Ni ban ga dalili akan me Allah ya dasa so a cikin zuciyar Alai Sammani na yarinyar nan, amma kuna nema ko kuma shi Badamasi yana nema i banga banga i hana. Ya san irin abin da zai janyo kuwa sakamakon wannan aiki da yake nema ya aikata. Menene Alai Sammani bai masa ba? Miliyan 5 ya ɗauka ya bashi, miliyan 7 ya ɗauka ya bashi.
Ya karɓa?
Abin da ina zuwa dai tukunna, amma yaron nan ya dage, ina zuwa Alhaji, ina zuwa.
Ya kana zuwa ka ce an bashi miliyan 5, miliyan 7, ya karɓa ne?
To kuma dai bai karɓa ba. To amma ina son in gaya maku akwai fa matsala.
Matsala kamar ne?
Eh, in ba a yi wasa ba za a yi gawa biyu. Dan na ga kai shekarunka sun ja. Za ka rasa shi kuma za ka zo watakila bugun zuciya ya same ka sakamakon rashin ɗanka ka rasa kai ma rayuwarka.
Saboda me?
Ana nan ana shiri na yadda za a kawar da shi, sai dai a waye gari ka ga gawarsa.
A kashi?
Tabbas.
Gawa biyu ba za a yi ta ba. Ɗayan ma ba za a yi ba. Insha Allah dai ba za a yi ba.
To ka yi daidai.
Wato shi bai da imani.
Azzalimi ne, bai da imani. Ka lallaɓa yaron nan, isa kan masa yarinya mecece mace, isa kan masa Alai Samani ya je mallaki abarsa, ko ba ka ba, shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗora rayuwarsa, ya samu ransa kuma ya samu ɗan wani abu ya zuba aljihunsa. Amma matsawar ba haka ba akwai matsala, na gaya maka. Shi yasa na zo ka ja hankalin ɗanka a ɗau matakin da ya dace.
Ko ne shikenan a kashe mutum da shi da matarsa.
To shikenan, ku yi abin da ya dace, ni dai kaga na tafi, na gaji. Sunana Alhaji Sale, sai an jima.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.